Sun haɗu akan tsayi da sallah da kuma ba da zakka, sun haɗu akan yi wa Allah da manzansa biyayya. To wa'annan Allah Tabaraka wa ta'ala yana musu rahama. An gane ɗabi'u na nagarta ba bambanci tsakanin mace da namiji. Shi yasa babu wani aikin addini wanda aka bambanta fi'ilinsa tsakanin mace da namiji, babu shi. Sai dai akwai wasu abu da ake iya ɗaukewa mace shi saboda wasu dalilai na kunci da za ta shiga inda za ta yi shi, kamar abin da ya danganci sallah da azumi lokacin da take haila, sai kasance an ɗauke mata domin shiga kunci. Kamar inda namiji ma akwai abubuwan da ake masa sassauci saboda ya samu sararawa a rayuwarsa, kamar abin da ya danganci sassautawa mutum wasu rakoki na sallah a ɗauke masa su a halin da yake cikin tafiya, da kuma ba da damar haɗa sallah idan akwai dalilin yin haka, da kuma ba da damar ajiye azumi sai zuwa wani lokacin idan ya kasance mutum zai tafi. To irin wannan yanayin yakan sa ita ma mace idan tana haila sai a ɗauke mata wasu ibadu domin sassauci a gare ta. Kan nan kuma Allah Tabaraka wa ta'ala wajen yin hukunce-hukuncen bai bambanta mace da namiji ba. Shi yasa aljanna ba a bambanta aljannan mace da aljannan namiji ba, ba a kuma bambanta wutar mace da wutar namiji ba. A wajen azaba babu tausayi, kan nan kuma wajen rahama babu ganin cewar kayi kaɗan ko kuma kayi yawa. Don haka in za a yi wa al'umma rahama, ana yi musu rahama ne gabaki ɗayan. Kuma ba a cewa don kai mace ne rahamar da za a yi muke zama ƙasa da rahamar da namiji. Amma a wajen bauta Allah Tabaraka wa ta'ala bai bambanta ba, kowanne kuma na da zuciya. Ina fata an fahimta. Kun san mace tana da zuciya da ta fita namiji, sai dai namiji yana da hargowa wacce ta fi ta mace, amma mace ta fi namiji zuciya. Ina fata an fahimta. Wannan mutum na so ya samu bayani akan ɗabi'u na mace, akwai wani littafi Ɗaukul Hamama na Ibn Hazm, mutum ya neme shi, abin zai ba shi sha'awa. Maybe za ka san duk da cewa ya yi littafi ne kan ishku da kuma soyayya da kuma alaƙa ta mace da namiji, amma dai a ciki ya yi bayani akan wasu ɗabi'u irin na mace. Karanta Suratu Yusuf za ku san su wajen irin rufin asirin. Ina fata an fahimta. Wani muhuti da yake tsara jama'a idan mutane suka yi laifi, yana bayani akan namiji da mace. Ya ce mace za a yanke mata hukuncin kisa, ran da za a kashe ta za ka ba ta abinci ta ci, kuma ta ci abinci ta more, kuma a zo a kashe ta. Amma namiji in ka yanke masa hukuncin kisa, ya ce inda za ka ba shi kwana 40 kafin lokacin zai iya mutuwa saboda bala'i da kuma tashin hankali. Don mutum ya fahimci ita mace tana da wata irin ɗabi'a irin nata ita. Ina fata an fahimta. Irin wata irin halitta ce wanda kawai dai mutum ya kalle ta. Allah Ubangiji ya sa mu. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake faɗa mana irin rahamar da zai yi wa mu'minai mata da kuma mu'minai maza. Domin kada ku manta Allah ya ce ula'ika sayarhamukumullah, ko wa'annan ne Allah zai musu rahama da sannu. To wace irin rahama Allah Ubangiji zai musu? Allah yake cewa wa'adallahu almu'minina, Allah ya yi wa mu'minai mazajensa alƙawari, wal mu'minati, da mu'minai mata, Allah Tabaraka wa ta'ala su ma ya musu alƙawari. Me ya alƙawarta musu? Jannati, ya musu alƙawarin wata aljanna ce. Nan ba a bambance ma tsakanin mace da namiji, domin kowa nagartarsa ce ta samu masa da aljanna, duk da cewar aljanna kyauta ce da ake wa wanda ya nagarta. An fahimci maganar? Ita aljanna kyauta ce wacce ake yi wa wanda ya nagarta, domin mujiradin nagartar ba za ta ba shi aljanna saboda abin da aljanna ta kunsa. To amma Allah ya alƙawarin yin kyauta ga duk.
Duk mutumin da ya zama mutumin kirki, to sai Allah ya masa kyauta ta aljanna. To macen da ta zama ta yi nagarta, namijin da ya zama ya yi nagarta, Allah Tabaraka wa ta'ala ce ya yi alkawarin wato wata irin aljanna wanda wannan aljannan tajri min tahtiha al-anhar, wanda wannan aljannan koramai ne suke gudana ƙarƙashin ta. Koraman nan an riga an mana bayanin ta a wani sura, ko an faɗa mana koramai ne kusan sunfi sunfi kala uku, amma wannan a misali ne na ka gane, ba ana nufin iyakar su kenan ba. Mun faɗa muku duk abin da aka faɗa maka akan aljanna wani abu ake faɗa maka dan kai ɗan adam ka gane. Akwai abubuwan da ba za ka gane su yanzu ba yanzu sai in ka shiga cikin ta. Ina fata an fahimta. Shi yasa ka je roƙi Allah, Allah ya shigar da kai aljanna kawai, domin cikinta akwai abin da ido bai gani ba kuma bai taɓa gani ba, akwai abin da kunne bai ji ba kuma bai taɓa ji ba, akwai abin da tunanin bil adama bai taɓa kawo masa ba. Ina fata an fahimta. Shi yasa ita aljanna duk abin da kaga an faɗa maka aljanna kawai misali. Allah ce masalul jannatin lati wu'idal muttaqun, misalin aljanna ce wanda aka yi alƙawari ga wanda suke tsoron Allah za a ba su. Wannan aljanna fiha anharu min ma'in ghayri asin, ko akwai ƙoramar ruwa wanda ba mai zarfi ba, akwai ƙorama na giya wacce take da daɗin daɗi ga masu shanta, akwai ƙoramar nono wacce take tsaftatacciya, akwai ƙorama ta zuma ita ma wacce take tatacciyar zuma ba irin ta duniya ba. Wa'annan misalai ne, ina fata an fahimta, misali ko ake ba bil adama domin kai ka gane, domin inda za a buɗe maka aljanna. Shi yasa a lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci aljanna, ya halicci aljanna da kuma ni'imomin da suke cikin ta, mala'iku cewa suka yi kai zai wahala a ce ɗan adam bai shige ta ba saboda abin da aka ambata. Ina fata an fahimta. Saboda abubuwan da aka sanya a aljanna wasu abubuwa ne wanda ɗan adam inda zai gansu kai abin ya wuce wani. Za ku ji manzon Allah kuma da kansa na cewa game da Sa'ad dan Mu'adh, ya ce mindilin sa, kun san mindili kamar hankacin ɗinsa ku wanda yake da shi a aljanna ya fi duniya da abin da ke cikin ta gabaki ɗayanta. Da haka aljanna wani irin guri ne wanda kawai ba mu iya bayanin da za ka gane, sai dai a dubi ɗan abin da yake kusa da fahimtar ka a faɗa maka. Amma in kana buƙatar ta, fal ya amalin amin, kawai ka je ka yi aiki. Don wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Ribar da kake samu kawai aikin ka, riba kake samu na aikin ka, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Idan ka aikata nagarta, to sai ka ci wannan ribar nagarta ɗin. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Shine wa an laysa lil insani illa ma sa'a. Kana cin ribar aikin ka ne kawai. Da haka duk mutumin da yake so shiga aljanna ya yi aiki. In kai aiki za ka shige ta. Don manzon Allah ya ce babu wanda ba zai shiga aljanna ba sai wanda ya ce baya so. Suka ce waye kuma baya so? Ya ce a to duk mutumin da ya mun biyayya yana son aljanna zai shige ta, wanda kuma ya saba min baya so sai ya shiga wuta. To Allah ya masa alƙawarin shiga wannan aljanna wa tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramai ne suke gudana ƙarƙashin ta, wayannan ƙoraman da aka maka bayani a kan. Amma na ce da ku ba iyakar su kenan. Ita aljanna duk abin da ka ji ba a taɓa maka iyakar ta ba, shi dai misali. Amma mutum ya zauna nan zai ɗauka kawai ƙorama guda huɗu ne a aljanna, amma dai an faɗa muku wani kalma a aljanna, aka ce a cikin ta ma tashtahihil anfus, duk abin da rai yake so, wa talazzal ne a ayyuka, kuma duk abin da yake faranta ciki akwai shi a aljanna. An gane me nake nufi? Shi sa duk abin da aka faɗa maka aljanna kawai dan ka gane. Kada ka zo ka ce ai aljanna akwai ƙorama akwai guda huɗu, ba haka ake nufi ba. Masallu jannatin da ce misalin ake baka. Ina fata an fahimta. Wayannan misalai ne na aljanna, amma duk abin da zuciya take so, in ka ce kana son ƙoramar turare akwai. An gane me nake nufi? Ka ce kana son ƙorama ta kunu, kunun kanwa akwai, ta kunun tsami akwai.
Tsami.
Ina fata an fahimta, domin duk abin da ɗan aljanna yake buƙata la maqtu'atin wala mi mamnu'a ne, ba a yanke ta, ba yankakkiya ba ce, kuma ba a yi wa mutum ruwansa.
Mamnu'a.
Da haka to abin nan kuma a kusa yake da shi, ko da ayyana zai kai kutufu hami daniya.
Daniya.
Wayannan 'Ya'yan itacen ta a kusa suke da kai, kuma la maqtu'a wa la mamnu'a, ba a hana ka, kan nan kuma ba su yankewa a ce an samu lokacin ba za a same su. Ina fata haka arzikin aljanna yake. Sannan kuma khuludun wala maut, ga dawwama kuma babu mutuwa a ciki. Ina fata an fahimta. Ga kuma ganin Allah, wanda shi ya fi aljannan daɗi, kaga Allah. Ina fata an fahimta. Shi yasa a yanzu ɗan adam inda wani zai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yanzu, wani sai ya mutu dan daɗi ya ga manzon Allah. To ya kuma kake kallon mahaliccin manzon Allah To ganin Allah ya fi komai daɗi.
sallallahu alaihi
Ya tabbata a cikin sunna cikakke za a ga Allah ranar tashin kiyama. Manzon Allah ya faɗa a cikin ingantaccen hadisi yake to za ku ga Allah ranar tashin kiyama, la tazamuna fi ru'yatihi, ba za ku dinga kai komo na jayayya akan ganin sa ba, za ku gan shi sosai Allah tabaraka wa ta'ala kama tarawna al-qamara lailatul badr, kamar da kuke kallon wata a daren 12, haka za ku ga Allah ranar tashin alkiyama. Wannan ganin Allah daɗi gare shi, kan nan mulki ne, domin wannan mulkin kuma ba mulki ba ne wanda kake tsoron
Ƙarewa.
Kaga duk mulkin duniya kullum kokawa kake yi saboda kada mulkin ya kubce maka. Shi kuma wannan fa'ida wa idza ra'aita samma ra'aita na'iman
Wa mulkan kabira.
Mulkin ne kawai, duk inda ka duba kawai mulkin, kuma wannan mulkin baya karewa. Arzikin aljannan ba ta kare. Duk abin da ka ji waɗanda ma za a ba su ƴaƴan itace aljanna ne za su ci, sai ce shi hazal ladhi ruziqna Qabl ci ai wannan ai mangwaro ne, sai a ce ka sha dai ka ci.
min qabl.
An gane me nake nufi? Wa utubihi ne
mutashabiha.
Irin shaka ji kama suka yi kawai da mangwaro domin a kai naka, amma ka sha ka ji, in ka sha za ka ji ba mangwaro ba. Ina fata mai a to ko yanzu nan gurin tuwon gidan talaka da tuwon gidan mai arziki ai kamar a fuska iri ɗaya ce, amma in ka ɗanɗana za ka san wannan akwai nama, wancan kuma iya abin da yake kukan wake ne. An gane me nake nufi? Za ka ji test ɗin not the same, amma a ido tuwo ne ai tun da duk an ba su suna tuwo. An gane? To ya kake kallon mangwaron aljanna, lemo irin na aljanna? An gane me nake nufi? Baka ciwon ciki kuma baka rashin lafiya, kuma cikin baya cika balle a ce ka zagaya bayan ɗaki, ban ɗaki, babu wayannan, baka da majina. An gane? Shine rayuwa. Wa inna darul akhirata lahiyal Wannan ce rayuwa.
hayawan. Da kai mu aljanna.
Allah ce wa masakin tayyiba, da kuma wasu mazauni waɗanda yake daɗaɗa gurin zama. Ina fata an fahimta. Fi jannati adnin, cikin aljanna dawwama in ji Allah. Za ka samu masakin mazauni wanda yake ɗayyiba, kana da duk abin da kake buƙata a kewaye da kai. Ga kuma yara suna kewaye da kai suna ɗan raba abin nan bi ahniyatin min fidda. An gane me nake nufi? Wa akwabin kanat min qawarira, qawarira min fiddatin qaddaruha min Taqdira ko Allah ya ce wannan wato ƙarau din na tumbler ɗin da ake baka an yi ta daidai.
taqdira.
Amma a duniya zaka ce kai wannan bai ɗan kyau ba, wannan ya ma tsawo, wannan ya, ina fata an fahimta. Allah ya ce yadda kake tunanin an yi ta akan daidai ne. Wannan abubuwa bai da duk abin da za a faɗa ma kan aljanna kawai ba shi ba ne, ba za ka gane gaskiya in dai ba ka shi. An gane me nake nufi? Shi yasa da yawa kawai Allah ne ya kai mu aljanna kawai.
Amin.
Babu wata ni'ima da Allah zai ma da wuce Allah zai ta aljanna ba. Amma in kaga ka samu aljanna, gaskiya sai ka karanta wata sura ka fahimci sai ka shiga aljanna. Amma man tsaga wa ahsana al-hayata fa innal jahima hiya al-ma'wa. Wa amma man khafa maqama rabbih wa nahaa an-nafsa fa innal jannata
'anil hawa hiya al-ma'wa.
An gane? Idan kai ɗagawa, haka Allah ya faɗa ba ni ba, kuma kalmominsa ne. Idan kai ɗagawa kan nan ka fifita rayuwarka ta duniya, to fa innal jahima hiya al-ma'wa, wuta ka shiga. Ba ni na faɗa ba, Allah ne. In kana so ka shiga wuta kawai ka ji ka fifita rayuwar duniya akan ta lahira, wuta ka yi. Me fifita rayuwar duniya akan lahira? Wato Kowane lokaci in ka ji kai duniya ce a gaban ka fiye da me?
Lahira.
Lahira. A shirye kake ka rasa komai don ka samu duniya, amma ba a shirye kake ka rasa komai don ka samu lahira. To ka san kana da matsala. To mutumin da ya zama irin wannan, wuta yayi, inji Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma duniya kun ganta, manzala ce khadiratun hulwa, koriya ce kuma zaki gare ta. Irin tana da jan hankali. Kun san abin da yake kore yana da jan hankali, kuma in ka ɗanɗane ta zaki gare ta. Shi yasa mai hankali ne kawai baya ruɗuwa da wannan zaƙin nata. An gane? Domin manzala ke cewa, Allah yake cewa la da gurin kuma alhayatu dunya la yughurrannakum billahi al-gharur. Tunda tana da zaƙi kuma koriya ne, sai aka ce kada ku bari rayuwar duniya ta ruɗe ku, kar ku bari kuma mai ruɗa ya ruɗar da ku, shine shaiɗan. To amma daga lokacin da ka ce ka fifita rayuwar duniya akan ta lahira, Allah ce fa innal jahima ne Waye dan aljanna?
Hiyal ma'wa.
Amma man khafa maqama rabbi, wanda tsoro yake ji ya tsaya gaban ubangijinsa. Wannan shine kullum abin da zai ce tsayuwarsa gaban Allah. Wanda hannunsa anil hawa, ya hana ran abin da ran take so, domin ita ran abin da take so shine kullum ita ran tana karkata ne zuwa ga abin da ya burge ta kawai. Bata cika damuwa da abin da yake amfana ta ba. Ita aka rai take. Allah nafsa la'ammaratun bi Illa ma rahima.
Bisu'i.
Ita rai kawai kamar ta gini ne akan abin da ita ran kawai ne yake burge ta, ba abin da zai amfane ta. To shi sa wanda zai shiga aljanna shi kuma nahan nafsa anil hawa, ya hana wannan ran ta yi abin da ta ga dama. Dan ne ta yake kenan, shi ne ya mallake ta, ba ita ran ce ta me?
Mallake shi.
Ta mallake shi ba. To sai ya zama dan aljanna shi. Wa ridwanu min Allah akbar, amma yadda daga wurin Allah ya fi komai girma. Shi yasa idan aka ce Allah ya yarda da wani, wannan daga cikin inda muke kuskure. Muka kasa fahimtar me ake nufi da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da sahabbansa.
Rida.
Ina kallon muna wannan mun kasa fahimta. In fa aka ce da kai Allah ya yarda da kai, ba abin da ya kai wannan daɗi a duniya. Shine Allah ya yi trust da kai. A Hausa in ka faɗi kalmar yarda muke cewa, yawanci ba mu cika gane ba. Mun kai amfani da kalmar trust a Turanci, an gane me nake nufi. Yawanci muka tashi fassara ta a Turanci mu ce please, may Allah be pleased with him, ko Allah is pleased with so so person. Amma the real ma'anar rida shine ne?
Trust.
Trust. An gane? A ce Allah ya yi trust ɗinka, Allah ya yarda da kai Ya aminta da kai.
Aminta kenan malam.
To wannan amintar daga wurin Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce ne Shi ya fi komai girma wallahi.
Akbar.
To wanda ya shiga aljanna Allah ya yarda da shi. Sahabbai tun suna duniya Allah ya ce shi ya yarda da su.
Allahu akbar.
Radiyallahu anhu wa radu anhu. Shi Allah ya trust kai, ba a faɗi haka ba, domin ni da kai Allah ya sauke mu dai namu na addu'a ne, Allah Ubangiji kada ya sa mu bar ma. Amma waɗancan Allah ya ce shi Allah ya trust. Ina fata an fahimta. Wato wanda yake magana nan fa ba Idris Yunus ba, ba kuma kai ba ne. An gane me nake nufi? Ba Malam Abubakar ba mai neman, ba kuma Malam Sufiyana ba. Wanda yake magana nan waye?
Allah.
Allah ne da kansa ya ce ya yi trusting ɗinka kai. An gane? To wannan yadda daga wurin Allah da Allah ya yarda da su kawai. Shi yasa lokacin da wato Hatib ibn Abi Balta'ata ya je aka gabatar da wasu abubuwa, za a je yaƙi, ana tunanin za a tafi yaƙi, ya tafi Maka, ya je kai sako, ya aika da baiwarsa ya ci ta je ta faɗa 'yan uwansa cewa za a kai hari da sauransu. To kun ga manzala sallallahu alaihi wasallam, Allah ya faɗa masa ta hanyar wahayi cewa ga abin da yake faruwa. Ya ce da su Ali bin Abi Talib su je can, su je su wato su je su karɓo takarda tana gurin wata mata. Suka tafi gurin, suka caji matan nan cajin duniya da ba samu komai a wurin ta ba. Ko muna karanta hadisi, amma me ya faru a ƙarshe? Aliyu yake cewa ke la tukhrijuna alkitaba aw la nulqiyanna thiyaba, ko ki fito da littafin ko za mu ki tsirara. Eh, ba mu gani ba, amma manzala ce akwai takarda a tare da ki, kawai akwai.
Shi ta kwance kitsanta, domin ita ba ta yadda mata tsirara ba, sai ta fito da takarda. Aka je gurin manzon Allah da takarda, ga Hatibu ya ce shi wala ba munafunci yayi ne protected din dangin sa, domin bai da kowa a garin Madina, iya ƴan uwansa kenan suna Maka. Shi ya faɗa masa ne domin su zama protected, ba wai dan yana da nufaka ta addini ba, kuma ba ƙarya ya ba, dan baya yi. Aliyu ya ce Rasulullahi in sara kan sai ce kai baka sani ba Allah ya tsin karo ga waɗanda suka yaƙin Badar, ce i'malu ma shi tun faqad gafartu lakum. Allah cewa fi abin da suka ga dama an masa gafara. Ina fata an fahimta, duk abin da ya wato irin ƙarshen trust kenan, irin a yadda da kai a kai ka wani irin matsayi a ce duk ma kama je kai komai an yadda da kai kawai. Wa'annan wato wannan ridwanu min Allah da muke tabbata, a ce an yadda da kai, to akbaru ya komai girma in ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi na tabaraka ke cewa zalika huwa al-fawz, wannan wani irin rabo ne in ji Allah al'azim, kuma rabon mai girman gaske, mutum ya zama ya shiga aljanna. Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan manzo, jahidul kuffara, kai gwagwarmaya da kafarai, domin shi kafiri kullum so yake ga ka taba ƙasa. Ina fata an fahimta, kullum abin da yake buri kenan. Ba shi da wani abu a rayuwarsa, wa dulo takfuruna kama kafaru fatakununa min sawa. Burinsa ka zama kafiri kamar yadda ya zama kafiri, domin da kai da shi ku zama ɗaya. Duk da cewa ruba ma yawaddu allazina kafaru law kanu Musulmi.
Musulmi.
Burin su wani lokacin fa suka ɗan yi tunanin kai ina ma mu musulmi. Ina fata an fahimta. Kuma zai wahala ka ga kafiri ya rayu a duniya har ya mutu, in dai ya taɓa zama da musulmi, sai ka ji in one way or the other wata ya ce ina ma shi musulmi. Wani abu ne kaɗan zai faru ya ce wallahi al'amarin musulmin nan burge shi ne, a ina ma a ce. To amma dai ala ayyi halin Allah ya ce jahilul kuffar. Idan mutum ya jahilci Qur'ani sai ya ce Allah ya ce da manzala duk ya kawo kafare ya kashe su ko ya a'a, ba haka ake. An gane me nake nufi? Mujahada, yin ƙoƙari, domin ƙoƙarin nan da ake so a musu abubuwa guda biyu, ina fata an fahimta. Na farko, a hana su yin barna. Na biyu, a ɗora su akan alheri. Na uku, a taimaka musu zan musulmai. To waɗannan abu ba ɗaya ne da dole sai an yi shi ta hanyar mujahada, a yi ƙoƙari ga su kafara. Shi kafiri ba ka barin shi haka kawai, domin idan ka bar shi haka kawai to ka cuce shi kuma ka cuci kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ai ya mana bayani, ya ba mu labari akan mutanen da suka shiga cikin jirgin ruwa. Jirgin ruwan sama da ƙasa ne, na ƙasan suna jin kishi, sai suka ce na sama, dan Allah suna jin kishi, suna so su da cikin jirgin ruwa don ruwa ya ɗan shigo ciki su sha. Ya ce yanzu ya rage ga na sama, in sun ƙyale su za su halaka kansu, su ma su ne su halaka su. Idan kuma suka yi ƙoƙari suka kame hannu, to sun ceci na ƙasar, su ma sun ceci ne kansu. To shi yasa shi ma kafiri ba a barin shi sai an taimaka ba, ko yana so ko baya so. Taimakon farko, a yi ƙoƙari duk yadda za a yi a hana shi ɓarna, kuma a taimaka masa ya yi alheri, kuma a taimaka shi ma ya shiga aljanna ta hanyar musulunta. To shi yasa za a bi hanyoyi da dama wajen cimma wannan matsayin, don ba za a ƙyale shi ya lalace ba. Wannan shine soyayyar da ake, kuma shine ma'anar wa ma arsalnaka illa rahmatan lil Wannan ita ce rahama wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ya aiko manzon Allah don ya zama rahama ga dukkanin halittu.
Lil alamin.
Shine kowa sai an yi masa nasiha. Wannan nasihar shine a ɗora shi akan wani abin da ya dace da shi. Da haka ba ana nufin ma'anar ku je ku kama su ta kashe ba, amma wajen cimma wannan to akan iya kaiwa wasu gaɓoɓi na rayuwa. Wani lokacin ya kasance an yi shi da sassauci, wani lokacin ya kasance an yi shi ta hanyar kuntatawa domin a cimma ne wannan burin da ake da shi na shi wannan mutum ya zama mutumin kirki. Ku duba rayuwar manzon Allah. Idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake a halaka mutane, da ya bar mala'ika Jibril ya halaka mutanen Ta'ifa.
Na'am.
Domin ya samu dama ba sai ya yaƙi ba, ba sai an yi komai ba. Aka ce ba da dama a halaka mutanen Ɗa'ifa, ga duwatsun nan ana so duk a rusa su. Ya ce a ina so cikin tsatsansa a fitar da wanda yake bautawa Allah shi kaɗai ba a shirka da shi. So ba burin manzo Allah ba ne ya halaka mutane, a burinsa shine ne ya raya waɗannan jama'a su zama rayayyu a raye na halitta, a kuma rayuwa na ruhi da kuma rayuwa na addini, su zama cewa suna da wannan rayuwa ɗin. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ya ayyuhan nabiyyu, ya kai wannan annabin, jahidil kuffara, kayi ƙoƙari akan munafiki, akan kafirai duk inda suke a matsayin mujahada, wal munafiqin, da kuma munafikai su ma. In kun duba ai ba ku taɓa samun inda manzon Allah ya je ya yaƙi munafikai ba, ko kun taɓa gani? Bai taɓa yaƙar munafikai ba. Ko a zo a ce manzon Allah ya ce mu tashi za mu yaƙi munafikai ba, a taɓa yin haka. Hasalan manzon Allah ya hana a nuna wani a ce wani munafiki ne. Har manzon Allah ya bar duniya bai yadda a nuna mutum bi ainihi a ce munafiki ba ne. Sahabbai wani lokacin sun yi ƙoƙarin su zargi wasu ɗaiɗaikun mutane akan nifaka, amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, Allah bai turo ni in buɗe cikunan mutane ko zukatansu ba. A wata ruwayar ma yana cewa irin waɗannan ne Allah ya hane ni a kansu domin suna yin sallah. To kun ga rayuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai yaƙi munafikai da takobi da sauransu ba, amma an ɗora su akan wata irin turbar da za su iya barin mai munafincin su domin su amfani kansa, kuma musulmi da musulunci ya huta daga sharrin. To shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa ya ayyuhan nabiyyu jahidul kuffara wal munafiqina waghluz alaihim, ku kuntata musu, ku tsananta. Tsanantawar a nan gurin shine akwai mutumin da ba ka da hanyar da za ka cimma matsaya in ba ka ne kuntata shi domin ka taimaka masa, amma ba domin ka cutar da shi ba, kamar da na mana bayani.
Takura mai.
Ina fata al'umma suna tare da ni, ina fata domin ka taimaka masa. Shi yasa musulunci kullum da kake ta kallo kawai taimaka al'umma ita ce rahama. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi bashiran wa nadhira wa ma arsalnaka illa ne rahmatan lil alamin. Allah ce wa mu aiko ka ba face ka zama ga dukkanin al'umma, kuma kana mai bishara kuma kana mai gargaɗi. Ba mu aiko ka ba face ka zama rahama da jin kai ga al'ummar mutane. In ji wa? In ji Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka shi ma munafiki kunta shi ake. Amma duk rayuwar da manzon Allah sama ya a garin Madina, wani lokacin za ku yi mamaki, munafiki in ya zo ya kawo uzuri sai a karɓa.
Mm.
Wanda ba munafikin ba in ya faɗi gaskiya kamar su Ka'ab ibn Malik sai suka samu cikin mai wani irin kuntata a rayuwa.
Ƙuntata.
Sai ku fahimci wani irin kunci ne. Amma munafikin mujirajin shi munafiki ne cikin musulmi ya ishe shi bala'i, domin ba shi ba kwanciyar mai hankali.
Hankali.
Ba wani ba ne ya kuntata shi ba, shi ya kuntata kansa. Da haka ta wace hanya za ka bi ka kuntata munafiki? Ta hanyar yin abin da ya dace na daidai ɗin kai. To haka Allah ya umarci manzon sallallahu alaihi wa sallama ya ce domin wa ma'awahum jahannam, makomarsu wutar jahannama ne idan ba su tuba ba. Domin a can baya cikin suratul Tauba Allah Tabaraka wa ta'ala nuna idan munafikan suka tuba Allah zai masu ne gafara. Da haka wa ma'awahum jahannam, gaba ɗaya makomarsu wutar jahannama idan me ba su tuba ba.
Ba su tuba ba.
An yi duk ƙoƙarin da za a yi a taimaka masa a cece su, amma me wa aba aksarar nasu illa me kufura, ya kasance mafi yawan mutane sai suka ƙi, suka ce kafircin za su.
Kufura.
To shi kenan ba za ka iya ceton su ba. Wani kana kallo zai shiga wuta, abin yana yi maka ciwo amma babu yadda za ka yi. Babu annabi da aka turo shi a duniya da yake alfaharin waɗanda aka turo shi gare su ya ga ɗaya daga cikin su ya shiga cikin wutar jahannama. Abin ne ya fi ƙarfinsa. Shi yasa Allah ya ce da manzala innaka la tahdi man ahbabta, domin wannan kwaɗayin na nan. Allah ce la'allaka bakhi ummi nafsaka wala kamar ka kashe kanka saboda irin damuwa.
Nafsa.
Menene in lam yu'minu a can aka ce bi hadal hadisi ne asafa.
Haka.
Abin na damun ka kawai dan ba su imani ba, irin abin yana damun ka domin da damuwa. Ina so in ceci wannan, ya haƙi yadda in cece shi, ya doshi halaka, kiransa nake ya kasa fahimta ta. Allah ba na so wani ya halaka, amma na yi addu'ar shi kuma mutumin ya yi kunnen uwar shi.
Ɗa ne gare ka, kana ƙaunarsa da san da kake masa, ba ka san ya shiga wuta, amma kana ji kana kallo ya shiga wuta. A lokacin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ɗansa ya zo ya ce a shi ga dutse can ya asimu ne min alma, ya ce a sa'awi ila jabalin ya asimu ne min.
Subhanallah.
Ya ce abin ya damu Annabi Nuhu alaihi salatu, ya ce Allah, inna ibni min ahli. Ce a wannan ɗana ne, irin yana cikin ahalina, ina ji ina kallo zai halaka. Akwai ƙauna na ɗan ya zama mutumin kirki. Allah ce a'a, inda ku laysa min ahlik, a nan ba ahalinka ba ne, domin inda ku amalin gairar sali, kama ɗauke shi ka ce da shi ahalinka ne, aiki ne da bai dace ba. Kuskure ne ka kira shi ahalinka, domin ya aikata abin da bai dace ba. Kenan akwai wannan damuwar ga annabawa, ba a san ransa ake shiga wuta, amma ya za su yi in ya fi ƙarfinsu? To waɗannan mutanen Allah ya ce wa ma'awahum jahannam, Allah ya ce wa bi'sal masir. Allah ya ce wannan makoma, in ji Allah Tabaraka wa ta'ala, Allah ya ce ta yi muni. An gane makoma ba ta yi ba, yin mutum ya gama rayuwa a duniya kuma ya shiga ne Wuta.
wuta.
Kai malamai, ba kuma wannan ba ta yi gaskiya. Da aka mi ta addu'a kullum kada Allah ya saba wuta, domin babu lalacewa a ce ka gama rayuwarka tam a duniya, ka jeran tashin kiyama an ɗauke ka an saka a wuta kuma khalidan fiha, ba kai ba fituwa. Malamai, Allah ya kiyaye. Ina kallon nan za mu dakata insha Allah tabaraka wa ta'ala. Idan Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi aya ta 74. Da mun yi ta, amma na ga tana ne Tana da yawa kuma lokacin ya riga ya gabata.
Tsawo.
Allah mana jagora.